To yanzu mun ji Malam Hamza. Ai ya kamata ita ma uwar ko? Uwar Hamzan ta zo ita ma mu ji 'yar kalmar da za ta faɗa da tarihin ita ma ya ta taso ne. Da can ta ce akwai idan an tashi short break ɗin nan ta taɓa ɗan min ɗan shira ko ya suke faɗa ne da ta zo ta zo ta gabatar da kanta. A'a, nan zaki.
A nan ɗin ma zai iya.
Nan zaki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ina matuƙar farin ciki ga wannan rana da Allah ya tara mu a nan a sanadin murnar tafiyar Hamza Maka. Allah ya ƙara kyautata wannan abu. Allah sa idan an je an dawo, ai walimar da tafi haka. Na yi farin ciki a gaskiya matuƙa gaya game da wannan nasara da Hamza ya samu. Allah ya ƙara mar fiye da haka. Allah ya ɗaukaka zuriya. Allah ya sa waɗanda za su taso nan gaba su ma su yi wannan abu da Allah ya sa ya samu shi ma. Alhamdulillah.
Sai take rayuwa.
A taƙaice dai na yi firamare a garin Tsangaya inda ne aji 7, kuma alhamdulillah tun daga aji 2 kawo aji 7 ba a taɓa samun wani ko wata wanda ya tsallake ni ba. Duk lokacin da aka tahi ni nake yin na ɗaya. To alhamdulillah yara ma sun bi sawu. Akwai wanda yake na ɗaya, akwai wanda yake na biyu, akwai wanda yake na shida. Ba a taɓa dai samun wanda ya na 10 ko na 20 ba. Kuma a wannan gida a taƙaice dai na samu misalin shekara 27 da wata 3. Allah ya kuma maimaita mana, ya ƙara maimaita.
Shekarar da kika shiga tsallake firamare.
Na shiga firamare ina shekara 7, sannan kuma na fita da shekara 7, na 14 kenan. Sannan na zo na shekara 27, na samu misalin 40 kenan da ‘yan kai.
Wannan ita ce ainihin babar Hamza wadda ta ba mu ainihin yadda a ɗauko mana hoton mu gani. A lokacin akwai 'yan aji na gabansu, 'yan aji 5, ita tana aji 2, za su kasa karatu a kirawo ta ta zo ta karanta, sannan kuma bayan ta karanta ta je ta rinka yi musu dundu kamar yadda take ba da labari. Saboda haka ana fatan cewar yanda aka taso da ƙoƙari a zarce yaran da za su zo tafiya tafiya ila masha Allah. Wannan shine ainihin takaitaccen tarihi na mahaifiyar Hamza. To yanzu za mu kira Maryam ma.
Kyautar da aka yi min a Yobe lokacin da ne musabaka izu, a lokacin da ne musabaka a Haɗeja kai, lokacin da ne musabaka ta izu 21 a jihar Jigawa, kuma an ban babur shi ma yana shi ma a Yobe lokacin da ne na ɗaya a jihar a Najeriya baki ɗaya. Wannan shine ƙarshe.
Allah sa albarka.